To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine masana'antar Kannywood fa ta samu ƙaruwa, domin kuwa fitacciyar jarumar Kannywood Ummi Rahab ta samu ƙaruwar 'ya mace. A halin yanzu ma Jidda Auta, wannan dai fitacciyar aminiyar nata, ita ce ta wallafa wannan labari a shafinta na TikTok, inda ta tura wa aminiyar tata, wato Ummi Rahab, saƙon congratulation da kuma fatan alkhairi ga samun ɗiya mace. Wannan dai samun ƙaruwa da aka yi ba iya Ummi Rahab kaɗai ba, har da babban mawaƙi Lilin Baba, wanda shine mijin Ummi Rahab. A shekara da ya gabata an gudanar da wannan aure, inda Ummi Rahab ta auri Lilin Baba, inda hakan ne ya faru a wannan lokaci da mutane ba su taɓa tsammanin cewa za a yi wannan aure ba, sai gashi Allah ya tabbatar. Wanda daga bisani ne aka yi ta sa ran aihuwa da sauransu domin a ga me kuma za a haifa, wanda daga bisani kuma Arewa Bloggers da kuma wasu suka dinga yama ɗiɗi labarin ƙarya kan cewa Ummi Rahab ta aihu, Ummi Rahab ta aihu. Don ko ni ma a YouTube na sha ganin bidiyoyi a ce ai Ummi Rahab ta aihu tun daga wacce shekara har zuwa yanzu. To sai yanzu Allah ya tabbatar da wannan abu, to sai dai mu ce Ummi Rahab da Lilin Baba, congratulations. To baya ga haka kuma masana'antar Kannywood gaba ɗaya ta ɗau shewa, sannan kuma an ta tura musu da saƙonnin congratulation da kuma saƙonnin murna na samun ɗiya mace da suka yi. Lalle a halin yanzu an tabbatar da cewa Ummi Rahab da Lilin Baba na cikin farin ciki sosai ganin yadda Allah ya albarkace su da samun ɗiya mace. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu leƙa comment section mu ga wani irin murna da kuma saƙonnin taya murna aka tura. To bari mu leƙa comment section mu ga me da me aka tattauna. Inda Mrs. Lawan ta ce, ta sake ne ko shine na farko? A'a, wannan shine na farko, domin kuwa abubuwan da suka faru a kwanakin baya an ta yaɗa labarun ƙarya kan cewa Ummi Rahab ta haihu, Ummi Rahab ta haihu, don wasu su samu views da sauransu. To a wannan karon ne fa ya zama na gaskiya. Sai daga nan kuma Mrs. A ta ce, ni kam kullum ne sai ta aihu. To ita ma ga wata ta yi falling victim. Ba haka ba ne. Abun da ya faru shine an ta yaɗa labarun ƙarya kan cewa Ummi Rahab ta aihu, ya mutu a dawo. Wanda mutane sai suka ɗauka da gasken ta aihu a wancan lokacin, yanzu kuma shine na gaskiya. Shine mutane suke expecting cewa kullum sai ta aihu. Daga nan kuma sai Fatima Ai Salis ta ce, masha Allah, Allah ya raya bisa sunna. Amin summa amin. To sai daga nan kuma user ya ce, Allah ya sa kare kama da Lilin. Kai, ku 'yan comment section wallahi kuna da matsala. Inna lillahi, lada ban karanta comment ɗinka ba. Sai Hajiya Fatima ta ce, Allah ya raya. Tom, yanzu mun yarda ta aihu tunda mun ji daga majiya mai ƙarfi. To ga wata mata ya falling victim, saboda wallahi da aka dinga yaɗa labarin Ummi Rahab ta aihu ya mutu ya dawo, zaka ɗauka da gaske ne. To amma kuma duk ƙarya ne, Arewa Bloggers ne kawai wasu suke so su ɗan ci abinci da wannan labari a YouTube. To daga nan kuma sai Sanaya ta ce, yanzu kam na yarda ta aihu, Allah ya raya. Maganganu dai ta ko ta ina. Kana daga nan kuma sai Macijiya Fiya Haidar ta ce, finally dai yaron gaskiya ya zo. Ba na yaɗa jita-jita, ba na yaɗa jita-jita ba. Masha Allah, Allah ya raya kan sunna. Amin summa amin. Gaskiya na yaɗa jita-jita kan a kwanakin baya an yi rikici. Sai daga nan kuma Tima Lash 001 ta ce, masha Allah, congratulations, Allah ya raya a bisa sunna. Sai Jidda ta Auta ta yi reply ta ce, amin summa amin. Sai daga nan kuma Ishat Aliyu ta ce, congratulations, masha Allah. Jidda Auta ta mata reply ta ce, thank yar guda. Sai Maryam Kimono ta ce, masha Allah. Jidda Auta ta ce, thank you mayyata. To masu sauraro, a nan muka karkare labarun. Kar ku manta ku danna mini liking, comment da kuma following da share. Na gode.